A wannan tashar YouTube.
Damana
TV.
Dan da muke gabatar muku albarkacin cikon shekara ɗaya da shugaba Muhammad Bazoum ya yi akan karagar mulki, a yau za mu je jihar Tawa inda abokin aikin mu Abdurrahman Isaka ya haɗa muna rahoto game da ci gaban da aka samu ta fuskar ilimi a cikin wannan jiha. Musamman ya soma ne da yin bayani ɗaya bayan ɗaya akan wani gidan kwana na ɗalibai 'yan makaranta 'yan mata da aka samu aka gina a garin Mujiya, ɗaya daga cikin mayya-mayyan matakan da shugaba Muhammad Bazoum ya sa a gaba.
Dangane da wannan babban kundin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Mohamed na bunƙasar da sha'anin ilimi cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Shi dai wannan tsarin na gina sabbin ɗakunan kwana na ɗalibai mata, bayan an samu kahuwarsu a jihar Damagaram, sai gashi an gina su a nan jihar Tawa, Mujiya, can cikin gunduma Illela. A nasu wajen al'umma garin Mujiya sai murna da horin ciki suke yi zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Mohamed.
Sai mu ce yau babban murna ce gare mu, ba mu san ma kalamin da za mu sawa wanda za a yi daidai da goriyar da za mu yi yau. Tun da koken da aka gare mu duka na sawa diya mata lakol, koken da aka al'umma departamentin Illela gaba ɗai duka, yau gwamnati ta saka ta shahe shi. Babu sauran wani koke na sawa diya mace lakwal. Abinda muka so ga al'umma, abinda muka fata gare su yau, da diya mata da kansu masu lakwal, abinda muka fata gare ku yau, a sa a yi lakwal. Babu zancen a saki lakwal saboda wata matsala, matsalar da aka faɗi duka an shahe ta.
Wanga tsari da an kai hakan, an ka ce za a kula da yara, za a kula da yara, za a kula da 'yan mata, kuma ko 'yan matan ƙanana za a fukance da su, ga masu gada su, ga masu duba su, abincin su da komi da komi dai don nan ne, da wurin wankan su nan ne. To mun ji daɗi ko bisa ga wanga abu da an kai, Allah shi karwa abin shi ci gaba, mu ga abin in yayi shawa muna hakan ga kaga mun yi murna hakan.
Internat da an ka buɗa, gaskiya mun ji daɗi sosai ƙwarai, don saboda ƙannan mu na annan suna abin da suka yi. Kenan saboda haka muna fatan bisa wannan abu da an ka buɗa, Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ba kowa sa'a, ƙannan mu da kewayen Mujiya waɗanda a cikin waɗanga harkoki na wannan lakwal na Mujiya.
Lalle mun yi godiya kuma mun ji daɗi matuƙa da yake ita makarantar da an buɗe ta kuma da sunan Mujiya an ka buɗe ta. Kuma yau dai muna fata ga Allah, inda Allah ba mu rai da lafiya, wata ran dai insha Allah za mu yi murna. Kuma abin da muke so mu uwayen ɗiya mu jure, mu yi haƙuri, mu ba da ɗiyanmu, saboda mi yau dai Allah a halin da muke ciki yanzu, yau dai ina ganin kamar yawanci yau mata sun zama muna karamci ga harka tsakanin likita wani abin nan duka dai abin ya mana karamci ƙwarai. Amma da yake yanzu an buɗa, kuma mu muna fata Ubangiji Allah ya ba da uwayen yara su ba da goyon baya, abin ya ci gaba 100%.
Diya mata an ba su yi uku ba, ai mu muka shiga uku. Tunda mace in mace san komi ba, ya za ta zama da mutane, ko kuma ya za ta zama tare da mijinta? To muna buƙata.